Ita ta zo ta ɓoye kanta. Yau tana waccan unguwar, yau tana waccan unguwar, aka samu aka danƙo ta. Take bayani cewa har an kai tun ana miliyan 30 an dawo miliyan 10 za a bayar a sallame ta. Allah ya sa aka kama ta. To yanzu dan Allah, matar da za ta yi kidnapping ɗin kanta, ta ce ta haɗa kai da wasu bugawa mijinta waya akan ya ba da kuɗi su raba ita da waɗannan. Yanzu wannan idan wato ainihin ta ganka ka shigo da kuɗi, wala yanka ka za ta yi ko ta sa maka guba. To da haka yanzu ku masu kwaɗayi da kaga an yi make-up a fuska, ta yi shar da ita da jambaki da abin nan, sai mutum ka yana cewa akara makalla na samu wata ainihin wato ba dai laifi. Akwai laifi kam. Wallahi ka je ka nemo yar asali wacce aka mata tarbiyya, in ba haka ba wallahi wata sai ta yanka ka, ta kwashe kuɗin ka tafi da su, ko ta barbaɗa maka guba ta kashe ka. Zaka sai mutum ya yi taka tsantsan. Dama Annabi alaihi salam ya ce alaika bi zati din, mai addini ba za ta kashe ka ba. Kowane irin laifi ne faru tsakaninku za ta tuna girman Allah. Amma in ka auro 'yar duniya, dama kuɗinka ta biyo, to wannan kam za ta iya kashe ka. To sai kuma babu zulli wal hawan, shine na biyar. Mutum ya samu kuɗi ta hanyar ƙasƙanta kansa da roƙo da tamasanci da maula da bara. Roƙo, tumasanci, maula, bara, da su yake samun kuɗi. Ya je can ya ce kansa na ciwo ba magani, ya je can ya ce matarsa ta haihu, ya je can ya ce masansa ta cika, ya je can ya ce ana bin sa bashi, ya je can gurin ya ce ɗansa an koro shi daga makaranta. Kawai da haka yake samun kuɗi. Da tumasanci da bara da roƙo da maula. To Allah ya tsare. Qala Aunu bin Abdullah yaquluna laula fulanun lam yakun kaza. Yana daga cikin wannan ya'rifuna ni'mata la summa yunkirunaha, mutum ya dinga cewa inda ba dan wane ba. Ka dinga jingina arzikinka da wadatarka da samunka da ci gaban rayuwarka a jikin wani mutum ba Allah ba. Sai dai ka ce Allah ya mun saboda ko ta kan wani, ko Allah ya mun ta hannun wani, amma ba shi ya maka ba. Ba abin da ɗan adam ya sai ma. Dan shi ma akwai abin da yana iyawa da yayi wa kansa. Saboda haka wannan da muke cewa ka ai in banda Allah ya sa na samu certificate kaza, kaga wannan sai ya kai ka shirka. Mutum yana ga cewa da bai karatu ya samu digirin farko ko na biyu ko na uku ba, da rayuwarsa ta lalace. Kuma sai kaga wani bai da digirin ko ɗaya, kuma rayuwarsa ta fi mai digiri ukun kyau da inganci da ci gaba da albarka da arziki. Ko? To kaga saboda haka kaka jingina wadata ka cewa ba a wadata sai da kaza. Da ake faɗa wannan yanzu, amma duk masu wadata ma ba su da wannan ɗin. Shi sa wani ya ba da wata shawara mai kyau, na ga Aisar ma ya ta'aliki a kai, cewa maimakon in ɗalibi ya gama jami'a, ka shekara 6 kana firamare, ka shekara 6 kana sakandare, ka shekara 4 kana university, har yanzu baka iya sana'a ba. To maimakon wannan shekara ɗayan da za a je a yi a NYSC, a koya maka sana'a kawai ta wata 3, a dunkule maka kuɗin a baka jari. Wannan 30,000 da nawa da uku da za a baka, sai a dunkule na shekara nawa kenan, 400,000 da ɗan wani abu. Sai a koya maka sana'a ta wata 3, sai a baka wannan ce je kai jari. Ya fi sauƙi da ka je ka cinye kuɗin sabis ɗin, sannan kuma ka zo kana yawo da takarda kana neman aiki. Sannan in ka samu aikin nan, ina gaya maka in dai aure za ka yi a cikin gidan kanka sai bayan shekara 10. Bari muka lissafi ka gane. Farko idan mutum je gabatar da digirinsa aka ɗauke shi aikin gwamnati, albashi level nawa ake sa shi? 9 ko 9 nawa kenan? 7 9. To mu je koma 7 9 din, mu ɗauki 9 din nawa kenan? 80,000. 80,000. Mu gan shi, mu bar shi a 80,000 ko mu bar shi a 100,000. Idan aka baka wani, a'a bari mu je, aka baka 100,000 a shekara, a wata, in baka ci komai baka sha komai baka kashe komai ba, sai ka shekara guda ka tara miliyan 1.2. Wata shekara ka tara miliyan 1.2. Kagan ka shekara 10 baka ci komai baka tara komai ba, To ka tara miliyan 12. Miliyan 12 za ta gina maka gida mai 3 bedroom. To, sannan a cikinta ɗin, ai ba a zo ba, ai ba a gama kashe ta ba a kara makalla. Ba ana nufin ita ɗin gaba ɗaya ce za ta gina ma gidan ba, a'a, a cikinta za ka yi gida 2 bedroom ko 3 bedroom. Sannan a cikinta za ka yi akwatu, a cikinta za ka biya kuɗin zance, a cikinta za ka yi hidima aure, komai da komai a cikinta za ka yi kafin amarya ta tare a sallami 'yan biki. Wannan fa muna magana baka ci komai ba a tsawon shekara 10 nan, azumi kake yi. Baka hau mota ba, baka yi sadaka ba, baka yi kyauta ba, baka ɗinka riga ba. To shine zaka tara wannan. Shi yasa zaka ga abokanka da suke haɗawa da sana'an kuka gama jami'a, sai kaga wani yayi aure, ya haifi 'ya'ya, haka in ka zo gida sallama ma ɗansa ne yake cewa bari kira ma baba. Ana can kana yawo da takarda. Kaga wannan shawarar ta yi cewa in mutum ya a rage wannan shekarar da ake yi, a koya maka sana'a mai ƙarfi na wata 3, a baka miliyan 1. Ko a ce je ka fara sana'a kafin Allah ya sa ka samu aiki, ko ka samu aikin ka saki sana'ar. In sana'a ta fi ƙarfi sai ka bar aikin, in aikin ya fi ƙarfi sai ka bar sana'ar. Ka raba ƙafa, ai yanzu ƙafa ko biyar ce ma sai a raba ta. Qala Ibn Qutayba yaquluna hadha bi shafa'ati ilahina. To wannan an zo ɓangaren kafirai, sai mutum kaji yana cewa wannan alfarmar gumakan mu ce, ai mun samu abin nan saboda shehiwa ne ko waliwa ne ko malam ne, saboda shi. Ba ma an cire Allah ko gumakanmu ko allolinmu ko malamanmu ko shehinanmu ko saboda kaza, duk a kiyaye wannan. Qala Abul Abbas ba da hadisi Zaid bin Khalid allazi fihi inna Allah ta'ala qala asbaha ibadi mu'minin bi wa kafir. Bayina sun wayi gari, mun yi wannan a baya, da mai imani da ni da kuma mai butulce mu. Bukhari da Muslim. Ya gabata wannan hadisin cewa wanda ya ce an mana ruwa da falalan Allah da jin kansa, shi ya imani da Allah, ya kafircewa masu dogaro da ilimin taurari wajen yin ruwa. Wanda kuma ya ce a'a, tauraruwa kaza ce ta yi mana ruwa, ya yi babbar shirka. Wanda ya ce an mana ruwa saboda tauraruwa kaza, ya yi ƙaramar shirka. Wanda ya ce an yi ruwa a zamanin tauraruwa kaza, wannan bai yi shirka ba, ko ƙarama ko babba, saboda kawai labari ya bayar na abin da ya faru. Wa hadha kasirun fil kitabi was sunna, yana nan cike alqur'ani da sunna. Yazumu subhanahu ta'ala man yudifu in'amahu ila ghairihi. Allah yana zargin duk wanda Allah zai masa ni'ima kuma ya tafi can ya jingina ta ga wani Allah, wa yushriku bihi, wa Allah abokin tarayya. Qala ba'du salafi huwa ka qawlihim kanat rihu tayyibatan wal mallahu haziqan. Su ce kai, jirgin ruwa ne ta yana tambal tambal, yana tambal tambal, sai Allah ya sa ya dawo daidai, sai a ce kai, ai iska ce ta daidaita kuma mai tukin ƙwararre ne. Wato muna jirgin sama, sai wata ta tsaya a gabanmu. In al'amari ya rikice, ka duba ƙarƙashin kujerarka, za ka ga wata jaka, ka wai ka ji a rikita ake wannan, za ka ga wata jaka ka ciro ta, a cikin jakar za ka ga wata riga, to ka sa rigar, a jikin rigar za ka ga wani ɗan guri, duwai ana mutu, za a mutum ne da ake yi wannan fa, sai ka busa, in ka busa ta cika da iska, sai ka nemi taga ka fita, ka fita. Shi ne tambayi wani pilot, wannan bayanin da kuke mana, akwai wanda ya taba tsira kuwa da wannan bayanin da kullum ka shiga jirgi sai an ma? Yace malam, ai dai kawai bayani ita rule ne a regulation na jirgin, cikan umarni ne cewa ai maka wannan bayanin, batun ka sha ko kakka sha wannan bai shafe su ba. Shi yasa zaka ga idan mutum ya faɗi a keke, sai ka ji ana Allah ya sa bai kuje ba. Idan ka faɗi a babur, sai ka ji ana Allah ya sa bai kare ba. In kai hatsarin mota, sai ya ce Allah ya sa bai mutu ba. In kai hatsarin jirgi, sai ya ce Allah sa a gagawar.
To, saboda kowanne girma hatsari. Wa na'u zalika mimma huwa jarin ala alsinatin kasiratin. Mala ya ce wannan yana nan akan harshen mutane da yawa. Sai abu ya faru, Allah ya tsara mutane ya kiyaye, sai ka ji ana cewa, "Oh, ai wannan direban namu kaga wani lululu da ya fitar da," sai a ce kai Allah ya taimake mu, a fara jingina Allah, sannan kuma sai a yi wata magana daban. Al'ula tafsiru ma'rifatin ni'ima wa inkariha. An fassara me ake nufi da ka jingina wa Allah ni'ima ko kuma ka jingina wa wani Allah. Athaniya ma'rifatu anna haza jarin ala alsinatin kathiratin. Wannan abun yana gudana akan harshen mutane, sai su dogara da takarda ko da kasuwanci ko da wani aiki ko da wata dama, mutum yana ga wannan abun da babu shi ba shi da arziki. Athalisa tasmiyatu hadha kalam inkaran lin ni'ima. Kiran wannan da aka yi cewa kamar kayi inkarin ni'imar Allah ne. Arrabi'atu ijtima'u diddaini fil qalbi. Abubuwa guda biyu za su iya haɗuwa a zuciyarka. Kana jin Allah ne yayi kuma kana jin wani ne yayi, kaga shirka ta zo. Kuma so ake kaji Allah ne kadai yayi, babu sa hannun kowa, babu abin nan ɗin kowa, sai dai Allah ya ga dama ya sa wani abin ya zama sababi, amma ba dan shi ne yayi ba. Allah ne ya maka ta hannun wane, sai ka fara cewa na gode wa Allah da kai mun a hannun wane, amma ba wanan ne ya maka ba. Allah ya samu dace.